Ibn Auf idan ya zo ya musulunta, wallahi zan ba shi raƙumi 100, kuma zan maida masa da duk kayansa da aka ce yaki. Yana jin haka, wallahi sai ya zo. Jama'a, in bai musulunta ya fi dukkan waliyan Allah, dukkan kudubai, dukkan agawasu, duk wani wali da ka sani ƙasa da shi ke wa, amma musulunta ma ba zai yi ba sai an ba shi raƙumi 100. Amma musulunta hannu annabi ba ya fifita kan dukkan wani kudubi, wali da ka sani. Amma wai wannan saboda gata shi sai an mar albishi da raƙumi 100. Ya zo kuma aka irga 100 aka bashi, aka mai masa da kayansa. Ai yana ganin an mar wannan kyauta, wallahi shi ma kunne da ba sai zama Alfazazi, shi ma sai barke da waƙa, sai ya goya na ma in samitu wala ra'aitu bi mislihi fin nasi kullihim ka misli Muhammadi. Yace ban taba ji ba, dan ba a jin ba, ban taba ganin irin ka ba ya Rasulullahi. Mu zo da niyan kashe ka, da niyan yaƙin kare dangi dan a daina yayin ka, ka sallame mu da raƙumi ɗari ɗari. Da mun zo gaishe ka, nawa za ka ba mu? Kashe ka ba muka zo yi. Ai ka ce ku tafi na yafe ma, ba irin ka. Barantana kai wanda ya zo kashe ka ba ba zai koma matsayaci ba. Wallahi ban taɓa jin irin ka ba Rasulullahi. Ko akwai wanda taɓa ji ne? Shi yasa ana karanta ayan nan na wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Duk yan maulidi mun haddace ta. Ana ji cewa a filin yaƙi a nisa sai ya danke ƙasa da hannunsa na dama, ya dubi kafin Makka ya watsa musu, duk ƙasan ya shiga ransu. Allah ya ce ba kai ka watsa, na watsa. Jama'a na karanta ta suna ganin abin da sauƙi, wallahi ba mai sauƙi ba ne. Bari baka ji ba ma'anar ayan, in ba Allah ya faɗa ba, wallahi ba yadda za a yi za a faɗa wannan ma'anar ta karɓu. Kun san me yasa? Ku ji karatun da kyau. Wa ma ramaita, ya Rasulullahi, ba kai ka watsa ba. Kamar manzo Allah tambaya Ubangiji, yaushe ne ne ba ni na watsa ba? Bai ce masa qabla an ramaita ko ba'da an ramaita ba, bai ce kan ka watsa ko bayan ka watsa ba, ta iz azzarfiya, iz ramaita, daidai lokacin da ka watsa, a daidai lokacin ne ba kai ba. Dan Allah an taɓa jin haka? Ba kai kai ba, yaushe ne ba ne ba, kana cikin yin ne ba kai ba. To ya Ubangiji, waye ce walakin Allah rama, Allah ne watsa. Shikenan faɗa ya ƙare. To na sha gaya wa masu da'awar annabi mutum ne kamar kowa, dan Allah wani su ya samu wani ɗan sanda ya shara ramar maki. In ɗan sanda ta mishi a can, ba ni ya mare ka ba, Allah ne ya mare ka. To a nan ya shiga hannu, ba ƙaramin kamun kafa da da'awar cewa da ya taɓa yin hauka bai gama warkewa ba ne. Za a samu a karɓo shi. Ka gano na ne ba irin sa ba, nan zai gane duk wa'azin da limamai suke masa ba zai karɓa, amma nan yan sandan nan zai gane. Annabi Muhammadu, ai annabi Muhammadu babu irin sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wato haka sahabban kenan ya ishe ka fa. Mutanen Makka, ana ji, lokacin da yake jariri a Makka, duk roƙon da suka yi na ruwa Allah bai ba su ruwa, saboda akwai abin da Allah ke so su yi mar kan ya ba su ruwa sama. Ko ina ana ruwa sai Makka ba za a yi ba da gangan. Ana ji yan uwa, Allah ba zai musu ruwa ba sai sun daga manzon Allah yana mayafin goyo a ƙofar Ka'aba, su daga su nuna a sama, suna ɗagawa hadiri zai haɗe. Ba sa cewa Allah komai, daga ɗagawa sun ja ismul azam kenan, ismi ya kare daga ɗaga manzon Allah sai ruwa ya sauka. Wannan da aka zo Madina ma haka, Anas bin Malik ya ce da aka zo roƙon ruwa wurinsa, wani balarabin kawai ya zo har yana waƙa: "Falaisa lana illa ilaika firaruna, wa laysa firarun nas illa ila rusul." Ba inda za mu gudu mu koma sallah sai wurinka, dama mun manzanni wurinka, wurin manzanni ake gudu. Ya minbar ya ɗaga hannunsa mai girma, farin hannu, in ji Anas, ya ce kamar yanzu ina ganin farin hannun manzon Allah. Yana ɗagawa sama, saman ta haɗe da hadiri baki kirin, lokacin ko ba komai a sama. Kan ya sauka an tsinke da ruwa. Yan uwa, Juma'a aka yi wannan abu, Asabar ruwa bai tsagaita ba. Ina irin ya ɗanyi kaɗan ya dawo da yawa, a ba tsagaita tun da ya sauko ba tsayawa. Lahadi ruwa yake, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a ta dawo, balarabe da ta ya sola, yau kuma ruwa zai kashe mu. Wancan satin na zo cewa kishin ruwa zai kashe mu, yau kuma ruwan ne zai kashe. Sai da annabi ya sake hawa minbari ya ɗaga ya ce hawalaina la alaina.
Shi ne shi ke cewa ashara ila muzni fasala musarmadan wa izrama maskal mai amsaka murhaba. Nuni kawai ya zuwa ga hadiri, hadiri ya tsinko. Da ya zo ruwan ya tsaya, ya ce ya isa haka, ya ruwan ya tsaya ya isa. Ka gani ba man garin ku sun iya roƙo ruwa, amma ba su iya tsaye da ruwa ba. Wannan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, wannan ke yasa lokacin da Ahmad ibn Taymiyyah al-Harrani ya yi littafi Majmu'ul Fatawa, a ciki yake cewa duk wanda ya ziyarci kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ziyarar kabarin ba masallaci ba, wai ya aikata laifi, kar ma yayi ƙasar don tafiyarsa na sabon Allah, sai dai je da niyyar ziyarar masallaci. Malamai suka barca, amma kun san Maulana Mushe Ibrahim Kaula radiyallahu anhu bai masa tani ba. Kun san yayi tashi yayi takanas, ba ta Kano ba, ta Senegal. Bai tsaya ko ina ba sai ƙofar manzon Allah. Da ya kwankwasa ƙofa, aka ce wa ke sallama? Ya ce huwal hibbu, masoyin nan ne dai. Aka ce wanne cikin ahbabu, Busiri, Alfazazi ko wace Ibrahim? Aka ce me ya kawo shi? Ya ce karja a za'iran, ziyara ya kawo shi. Wato in ma laifi ne kowa ya ci ya daga murya ya faɗa. Ziyarar masallaci ko ce wake ta masallaci? Na zo ziyarar wanda shi ne ya mai da masallaci masallaci. Na zo ziyarar wanda in ba shi ba masallaci. Na zo ziyarar wanda in ba shi ba marban masallaci da ɗakin gumaka. Shine li Ahmada khairul alamin wa shakira. Na zo ziyarar Annabi Ahmadu kuma in gode. A nan sai ya shafi da ɗan Taimiyya ce wa man kana yanulil madinati za'iran siwahu, to ni kan fa inni jitu Ahmada za'ira. Wanda duk ya je Madina ziyaran wani abin da ba annabi ba, ya daɗe bai sauka ba, Allah sake shi, amma ni Annabi Ahmadu na zuwa. To wajen maganar masallaci shi ke masallaci ya ce ka taɓa batu da hadisin masallaci cewa ba a ziyara, ba inda ake ɗaura kayan ziyara sai masallaci a uku. To ka manta hadisin ma ce yi wa masjidi haza, da masallaci na wani in bancin masallacin Annabi ne, kana jin yayi masallacin garuruwa da wani abu ne da yi masallacin ƙofar sarkin Kano da komai ba, cewa na Annabi ne ko na laka ne ya gina koma. Amma inda ba na Annabi ba ne sai dai mu wani faɗi da tsawo kawai, in na su ya fi sai mu kara haka ne. Amma cewa na Annabi ne, Annabi kuma duk inda yake shine Annabi ke mai da wuri wuri, ba wuri ke mai da Annabi Annabi ba.
Sallallahu alaihi wa
Da haka da hun masjidul a'la, masallacin ma dan na Annabi ne, ba kawai nasa ba. Ba daha mushidu, Annabi da hannunsa bai girma gina masallacin, ba kawai ya gina ba, wa aqdahu rawdal jinani mujawira, ya yanko don sai daga aljanna ya shimfida a masallaci. Ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna wa minbari ala al. Tsakanin gidana da mimbari na dausayin aljanna ne. Bai ce ba ma min dakili baiti ba, a kiyaye, bai ce daga cikin gida ba, a'a, daga waje, waje da gidan, ƙofar gidan zuwa mimbari ne aljanna. Ciki wane mutum? Ciki gidan manzon Allah ne, ya fi aljanna. Cikin gidan a wane mutum? Ya fi aljanna. Gidan manzon Allah su ne cikin wurin, wajen ne aljanna. In muradin ka aljanna, kar ka kwankwasa annabi ƙofa, zauna ka iso inda kake nan ka zauna. Yanzu haka in kana raudar manzon Allah, ka bugo waya nan Kano, in matar ka ta ɗauka, mai gida daga nan kace? Daga aljanna. Kuma da ranka mai gida da lafiyar ka ƙwace, yanzu ma na samu lafiya da na shiga aljanna. Kuma da ranka ce wallahi daga aljanna nake, kuma ba ka fara. Annabi Muhammadu kenan. Ka taɓa wani ƙofar gidansa aljanna in ba annabi ba? Shi yasa randa wani mawaƙin Makka yi wa Annabi zambo alayhi salatu wasallam, Annabi ce to ni ba na waƙa sallallahu alaihi wasallam, wa zai masa rabbi? Hassan ya ce wallahi bari da shi. Hassan ya karɓa, ya ce hajauta Muhammadan fa ajabtu anhu wa inda Allahi fi zakal jaza'u atajuhu wa lasta lahu bikuf'in fasharrukuma likawmikuma fida'u fa inna abi wa walidati wa irdi li'irdi Muhammadin minkum wiqa'u, sallallahu alaihi wasallam. Da zan sai jiya da manzon Allah yana ba shi haƙuri ce wa asanu min kalam taraka duwaini wa أجمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء، صلى الله عليه وسلم. Yace annabin kake wa zambo? To kamar zambo ba shi zai amsa ba, ni zan baka amsa. Kuma wallahi ba wai dan ya biya ba, Allah ne zai biya. Yace atajuhu wa lasta lahu bi kuf'in, to fa sharrukuma li khairikuma fida'u. Ina kai ina manzan Allah har kamar zambo? Ai sai dai kai ina kowa ma ina manzan Allah akwai ni? To sai dai kai a yanka ka kai a shararin ka zama ragon fansa ga manzan Allah da yake alkhairi. Fa inna abi, ana ji, yace ba da kaifin harshe kawai ba, ina da kaifin harshe, amma zan ɗauki uwata da ubana da mutunci na in dake ka da su don kare mutuncin manzon Allah. Li irdi Muhammadin minkum wiqa'u. Sai ya juya na ba manzon Allah haƙuri, ya ta sallah kai haƙuri, wallahi ba abun aibatawa tare da kai. Wa asanu minka lam tarakabtu aini, ido na bai taba ganin kaman ka a kyau ban tana ya dora. Wa aqiyamu minka kuma lam talidun nisa'u, mai tsarki irin ka ko mai kyau irin ka mace ba taba naƙuda a baya ba, za ta taba a gaba ba, ta haifi irin ka wata isa ba. Ya sallah duk da ga kyakkyawa ba sai ce kai ga kyakkyawan mutum sai dai ya bai gajarta, ga kyakkyawa sai dai ya zankare da yawa, ga kyakkyawa sai dai ya dan ciko ya yi tumbiri ya yi titibi ya yi tumbi da yawa, ga kyakkyawa sai dai ya tsamure da yawa. Banda kai ya Rasulullah, kai kadai ne kulikta mubarra'an min kulli aibi. Tun ranin halitta ma wato Allah ya halicce ka ka kuɓuta da kowane aibi ya Rasulullahi. Yadda Bahaushe ke cewa wai kamar shi ya kansa, to kai ka annaka qad kulikta kama ta sha'u, kamar bace ma aka yi akwai bai aka ce zaba da ka zaba sai aka yi ka haka. Annabi Muhammadu kenan. Yan uwa, ana jina? Duk lokacin da kafirai suka matsa wa annabawa, Allah kan turo mala'ika uku, mala'ika biyar, mala'ika takwas, bakwai, tara, su daga gari su kifa ko su yi tsawa a mutu. Amma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi da kafiran Maka suka fito ya yi kansa a Badar, Allah tambaya wai adadin kafiran nawa ne? Ya fi kowa sani. Aka ce 1000 ta to ga mala'iku 1000 daidai adadin su, kowane mala'ika ɗaya cafke kafiri ɗaya. Da Allah ya kashi ina ina ma wurin kyau, ina abin ɗaukar, ina abin yake, in ji mai ya ci dalili ana cikiya ina abin yake. Adadin kafiran ba anni mumiddukum bi alfin minal mala'ikati murtafi, ga mala'iku adadin arnan. Mala'ika ɗaya ke kashe duniya ba, amma tun da annabi za ya yaki ba adadin su aka lissafa aka saukar da mala'iku aka ce kowa ya tafi ɗaya. Kuma abin mamaki, kowane mala'ika takobi ba aka bashi, hatta Azra'ilu mai cin aka ce kai ma takobi gashi sauka. Azra'ilu, Jibril shiga mala'ika ma ga takobi, Israfilu mai hura ƙaho a mutu kowa ma ya huta, kai ma ga takobi sauka. Mika'ilu mai ruwa da iska, yau ba ruwa da iska ba, takobi za ka karɓa. Ya ga mala'iku tarko tarko a filin Badar da takuba. Kuma abin mamaki, shi mala'ika bai iya faɗa takobi ba, tsawa iya mutu, ina abin duka nan shi bai ga abin ba. Da aka riƙe takobi ma umarni ne. Da aka zai suka ba sai yara su yi takobi ba, sai da Allah ya musu wa ya ce ga yadda ake takobi, yau da takobi nake so a yi faɗan kuma ga yadda za yi. Iz yuhi rabbuka ila al mala'ikati anni ma'akum fasabbitu allazina amanu sa'ulqi fi qulubi allazina kafaru fadribu fawqa al'anaqi. Ga wurin duka nan dan ba san wurin ba, sai da Allah ya gwada musu fadribu fawqa al'anaqi sannan wadribu kullu banan. Ya isa in an da shi wurin kawai ya isa. Annabi Muhammadu kenan. Jama'a, artabu aka yi da mala'iku 1000 da arna 1000, amma saboda ainihin rahmatin rabbaniyyati yana wurin, mutum 70 kacal aka kashe, aka ɗaure 70, guda 860 aka musu ƙofar rago suka gudu. A ƙofar rago mana su gudu ga mala'iku a wurin ba hada mala'ika mutuwa ba. Ka zai na so gudu Maka, suna zuwa su zama mala'ika mutuwa har gasu isa har ya kashe wani maka su da Allah sun gudu sun je ina ki. Kaga wanda yana kama da abin da malamai ke gaya mana, wai Annabi Suleiman alaihi salam yana fadarsa yana zaune da wani mutumi bakonsa, sai wani kyakkyawan mutum ya sallama ya shigo. Yana shigowa sai ta zura bakon na ido yana ta kallon shi. Bakon na mamaki, ni ban san wannan ba yake ta kallo na. Yana ta kallon shi sai juya ya fita. Sai bakon da ba ce, ranka ya daɗe sarki kuma annabi, wannan bakon naka da shigo ta zura mu ido kan wane ne? Ban san shi ba. Ce ba ka san shi ba, ai mala'ika mutuwa kenan.
Ya ce ranka daɗe, mala'ikan mutuwa muka ce. Ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce to ranka daɗe, dama ya saba kawo ma ziyara akai akai ne? Ya ce yakan zo lokaci. Ce to ranka daɗe, ni alfarma ɗaya za ka mu, dan dai ba zan ƙara dawowa nan ba. Ɗaya kenan, mun yi ban kwana kenan. Na biyu kuma ba gida zan je daga nan ba, tunda a nan garin Kudus har mala'ikan mutuwa san zauruka yana zuwa. Aljani za ka nema mun ya saba ni, ya kewaye da ni ƙwallon duniyar nan, ya nemi inda ya fi nisa da nan, can nisa da nan Kudus cikin tsaunuka ya sauke. Ya ce an gama. Aka kira wani ifritu min aljinni, aka ce ya saba shi, ya saba, ba wani wahala. Ya kewaye ƙwallon duniya sai da ya nisa da shi inda ya fi nisa da Kudus cikin duwatsu ya sauke shi. Yana sauke shi samun mala'ikan mutuwa na jiran sa wurin. Daga sauke shi sai zare ran. Da aka kwan biyu mala'ikan mutuwan ya dawo. Da ya da Annabi Sulaiman ya ce ran nan ka razana mun bako, ka zo ka yi ta kallon sai ce ba zai ƙara dawo wurina ba. Ya ce a nemi aljani ya gudu da shi. Ya ce oh, ka lura ina ta kallon sa ko? Wallahi kallon mamaki nake mar. A lokacin abin da ya riƙe masa a duniya bai kai awa ɗaya ba. Ni ko ba nan Allah ce in ɗauke shi ba, can da nisa cikin tsaunuka Allah ce in ɗauke shi. Ni ko ina aunawa na ga ƙarfinsa ba zai iya kai kansa wurin ba. Ga lokaci na gurewa, saboda bin umarni ya nufi cikin tsaunukan ina jira. Ina zaune sai ga aljani ya soke mishi nama gasashe, sai na ɗauka. To kaga maganar su a guje mala'ika daga Badar, ai kai ka san cewa ainihin rahmatu rabbani ta annabi ne ke wurin. Shi yasa ba za a kashe ba, za musu kisan ƙare dangi. Annabi Muhammadu kenan. Yan uwa, wallahi wannan sai mu ta faɗa, mu ta faɗa, mu ta faɗa, bai ƙarewa. Dan haka manzala sallallahu alaihi shi kansa saboda wannan rahama ta isa. Wata rana Abu Hurairah yana gaya mana ce a cikin sunan, a cikin Sahih Muslim, Kitabul Iman, Abu Hurairah ya rawaito mana hadisi cewa suna zaune da manzala sallallahu sun yi da'ira a gefensa. Kwatsam ba magana sai ya miƙe, sai ya fita. Kwarjini ya sa ba wanda ya masa magana. Da ya tafi aka daɗe, ya ce sai duk muka damu da muka ji shiru kada wani abu ya same shi, ne fi kowa damuwa in ji Abu Hurairah. Sai na ce bari in bi sawu. To ka san bin sawun annabi ba kamar bin sawu na da naka ba ne, ba shati ake gani a rairayi ba, a kamshin ake bi. Annabi Muhammadu kenan. Dukkan Madina kamshi take, amma inda kamshi ya fi ƙarfi nan annabi ya nufa sai a yi ta bi. Ta nan ya bi, ba a ga rairayi ba, ba a ga sawu ba. Abu Hurairah ya ce ina ta bi har na je wata gona, na ji kamshin ya fi yawa a gonan. Da haka na kewaye ginin gonan, ban ga ƙofa ba. An kewaye ta, sai na ga wani rariya kamar hanyar inda kurege zai iya shiga. Na kutsa, na kutsa na shiga, ina shiga sai gani ga manzo. Ya ce ya Rasu, ya Rasu, wallahi hankalin mu ya tashi, mun ɗauka wani abu ya same ka, na razan na biyo. Ya ce Abu Hurairah, ɗauki takalman nan na guda biyu, ka fita da su waje da gonan nan, duk wanda ka gani ya imani da Allah ɗaya ne, ni manzansa ne, ka masa albishir ɗan aljanna. Abu ce wallahi na rungume takalma na fashe da kuka saboda shauki. Na sake bin wannan ramin kuregen na fito, ina bi ina gudu don murna, ina kukan murna. Umar ibn Khattab ya fara gamuwa da ni. Ya ce Abu Hurairah lafiya? Ya ce ga abin da ya ce. Ya hankaɗe ne ce da gaske kake faɗi? Ya ce ƙwarai kuwa, tashi mu koma wurin manzon Allah. Suka koma, ya ce da muka koma, ya Rasu Allah, kai kake mace? Wallahi ina kishi. Ya Rasu Allah, wallahi mutane suna jin albishin Abu Hurairah ba su ƙara ibada ba. Ya ce imani da Allah ɗaya kai manzon sa kan sun gama kuma sun zama aljanna. Da aka bar su ibada. Ce to Abu Hurairah, ka bar su ci gaba da ibada. Abu Hurairah bai faɗi wannan hadisi ba sai ran da zai bar duniya. Hijira ta shekara 59 a Madina. Masu kewaye shi, masu zuwa duba lafiyarsa zai cika. Ya ce to kar in cika da sabo a wuyana. Ga yadda muka yi da manzon Allah. Takalmansa ya bani. Dan Allah jama'a, nan inda muke tsayen nan kan waje da gonar ce ko ba waje da nan ba ne? Da Allah mun samu mun ga takalma Facebook ko ba gani ba? Mu ma mun ga takalma ko ba mu gani ba? Ko amsa. Mun gani ko ba mu gani ba? Albishir ya iso mu ko bai iso ba? Mun shaida Allah ɗaya da shi manzon sa ko ba mu shaida ba? Da haka sadaka Rasulullah. Da haka ba abun da muce Allah sai wannan nima ta fa isa ba. Har yanzu ƙari akwai na Ma'azu ɗan Jabal mai kama da Abu Hurairah, ya ce annabi ya goyi ni kuma a bayan jaki, wata riwaya bayan raƙuma, shi ko muttafaqun alaihi ne, Bukhari da Muslim sun rawaita. Ni kaɗai sai shi baya juyowa in yana magana, dan tunda yana ganin ta gaba da baya. Yace mun ya Aba Hurairah, ya ce mun ya Ma'az ibn Jabal, nace labbaika Rasulullahi wa sa'dai. Hasa uku annabi ce atadri ma haqqullahi ala al-ibad, ka san me haƙƙin Allah kan bayi? Ce Allahu rasuluhu a'lam. Yace haƙƙin Allah kan bayi su bauta masa, su haɗa masa tarayya. Ya sake maimaita suna na Ma'az ibn Jabal hasa uku, na amsa. Yace ka san haƙƙin bayi akan Allah in su aikata haka? Yake ban sani ba. Yace an yudkhilahumul janna, Ya shigar da su aljanna. Yan uwa, ana jina da kyau? Ya shigar da su aljanna. To sannan Ma'azu a wata riwaya ce.